Yanzu abin da yake ɗauke ma yara, yanzu nan na faɗa a jami'an ABU Zaria da na yi lacca. Ana maganan cewa me yasa ilimi, mata yanzu suna da ilimi amma suke haihuwar 'yan ƙwaya? Me yasa matan da ba su da ilimi suke haihuwar professors da doctors da president da vice president, duka manyan ƙasar nan? Sai na ce to ga tambaya. Duk professor da ke gurin nan ya kawo mana certificate ɗin babarsa na primary. Babu, aka ce babu. To me yasa ya zama professor babarsa ba ta certificate ɗin primary? Ya kuka zama doktoci iyayenku ba su da certificate ɗin primary? Ya aka samu sanatoci? Aka samu gwamnoni? Ba wanda zai nuna maka, in ma wanda zai nuna maka a cikin 100 ba za ka iya samun biyar wanda za su nuna maka cewa babarsu ta yi primary ba. Amma ga su sun zama masu ilimi, ƙasan ma gabaki ɗaya hannunsu take.
Ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai.
Manyan malamai, manyan shehinnai, me ya jawo? Yanzu ko mata akwai professors ma, amma sai ga ta bugo maka waya tana kuka ɗanta yana shan ƙwaya. Ɗan professor yana shan ƙwaya, ɗan dokta yana shan ƙwaya, ɗan hajiya yana shan ƙwaya, ɗan ustaziya yana shan ƙwaya. Me ya faru? To bayan na yi wannan ƙalubale cewa mafi yawa manyan ƙasar nan, mafi yawa wasu iyayensu mata suna nan da rai ma, amma ba su yi primary school ba.
Na'am.
Amma 'ya'yansu kuma sun zama masu ilimi, masu hankali, masu tarbiyya.
Na'am.
Wasu ma har an yadda an ɗauki ƙasa an ba su gaba ɗaya saboda an yarda da su.
Na'am.
To yanzu kuma gashi muna ta cewa mata su yi ilimi, su yi ilimi, su yi ilimi, muna ta zuga su su yi ilimi, amma kuma gashi ana ta haihuwar 'yan ƙwaya da 'yan daba da mashaya da masu ƙwatar waya. Sai muka ce to meye sirrin da ya jawo waɗancan iyayensu ba su da ilimi su suka yi ilimi? Sirrin guda ɗaya ne, shine waɗannan sun yarda su zauna a gida don su wa mutum biyu hidima, da miji da ɗa. Za ga babarka ba ilimi take baka ba, amma kuma tana sauƙaƙa maka yadda za ka yi ilimin. Za ta maka abinci, za ta maka wanka, za ta sa maka uniform, za ta rakaya maka jakarka, za ta rako ka bakin ƙofa ta ce Allah ya kiyaye. Idan ka dawo za ka tarar da ita a zaune tana jiran ka, ta gama maka girki, ta gama maka abinci, tana jiran ka iso.
Ka jira ka.
Kana zuwa za ta cire maka uniform, ta yi maka wanka, ta mayar maka da kayanka na gida, ta kawo maka abinci, ka ci, ta ɗauke kwana. Sannan ta kai ka kai bacci, ta tashe ka lokacin da aka ce a tashe ka ai karatu. Aikinka kawai take yi, kai take wa hidima. In ba ka da lafiya za ta ɗauke ka ta tafi asibiti, ta shiga layi awa 6 tana jira a zo kanta don ta samu maka lafiya. In ka faɗi ko ka ji rauni ka zo gida ka tarar da babarka a zaune. Abin da za ta iya za ta yi, ma za ta iya ba da nan za ta rimske ka ta kai ka asibiti.
24 hour service.
24 hours. To kuma abin da ke faruwa shine mutum yana da awa 24 sau 7 a sati yake da su. Sai ka buga nawa kenan, 100 ko da 52 ne?
Na'am. Eh, na'am.
To waɗannan awannin in ka ɗauki cewa to awa nawa ake a firamare, in yaro firamare yake, mace ko namiji, kuma sau nawa ake? Sau 5. To in ka ɗauki awa shida shida sau 5, kaga duka ba zai wuce awa 30 ba.
Na'am.
To kusan awa 120 kana tare da babarka. Dole ta fi maka tasiri.
Ƙwarai da gaske.
Rayuwarka rabi tare da ita kuke. To wannan ne ya sa su ba ilimi suka ba mu ba, amma ɗaurin gindi muka samu daga gare su cewa aikinmu kawai suke yi. Ba ta sana'a, ba ta komai, ko sana'a take ta kusa da gida ce, kuma sana'a mu muke ci.
Ƙwarai, tana gida.
Ta sa maka kuɗin makaranta, ta sai maka uniform, ta sa maka ɗan fensir, ta aje maka. To amma yanzu duk mace ta yi ilimi, ba ta yi ilimi ba ne don ɗanta ko ba ta yi ilimi ba ne don mijinta, don ta nemi kuɗi ne. Kaso 90 na matan da suke karatu don su yi aiki ne. Ba ta yi karatu ba ne don ta ba ɗanta, ba ta yi karatu ba ne don ta wa mijinta hidima, ba ta yi karatu ba ne don ta zauna a gida, don ta fita ne. Saboda haka aikinta da za ta yi wa ɗanta a waje take yi. Tare suke fita da uban da ɗan da mijinsu tafi.
Subhanallah.
Sun ya dawo gida masu aiki zai tarar, ko.
Ko nani ko mai nanawa ko wace ce dai, ita zai tara a gida, ba uwarsa.
Eh.
To kaga duk abin da zai a awannin nan na gida mafi yawa ba ta nan, ba ta san me yake faruwa ba. Wata tana cewa ai lokacin da yaron zai dawo ni ma na dawo.
Ta dawo a gajiye.
Ki kin dawo a gajiye, ke ma zuwa kike wani aiki a waje kika gaji, shi ma a gajiye yake dawowa. Saboda haka ba kowa ya zo rani ma abinci zai. Wannan dama ta riga ta yi abinci, ta ai na yi abinci a flask na saka musu. Kika yi abinci a flask wani iri? Yaro bai ga uwarsa tana hayaki, tana yana hawa yana zuba saboda shi ba. Waɗannan yara suke tattarawa fa wajen riƙe uwa.
Ya ladabin cin abincin ma.
Ya ladabin cin abincin, ya za a zauna a ci. To waɗannan shi nace shi ne a fahimta ta bambancin da ya jawo yanzu yara da ake haihuwa ba sa amfana da ilimin iyayensu, maza ba sa amfana fiye da ilimi, saboda sai dai kawai har ma sharaɗi ake sa maka cewa za ka auri mace sai ka yarda za ta fita ta yi aiki.
Subhanallah.
Kuma aikin nan makasudinsa ɗaya ne kaɗai, a samu kuɗi.
Subhanallah.
Kaga akwai bambanci tsakanin ilimin mata da aikin mata.
Gaskiya ne.
Idan aka ba mata ilimi, tunda an yarda sun da ba za su ce sun daina haihuwa ba, ba su ce sun daina tarbiyyar yara ba. Aikin da za ta yi na gina ɗan adam ya fi aikin da za ta yi a wani kamfani ko a wata masana'anta. Ɗanta kaɗai da za ta wa tarbiyya a samu good president ko a samu good vice ko gwamna ko chairman ko malami ko ɗan majalisa ko waye wanda zai fito da hali mai kyau.
Na'am.
Domin ai gida shine masana'antar mutum, ana ake ƙera mutum da halayensa da ɗabi'o'insa da ana yake koya.
Na'am.
Da zari da faɗa da fushi da wasu halaye masu kyau da marasa kyau duk daga gida suke farawa. Charity begin at home ko?
At home. Na'am.
Saboda haka kaga ashe kenan wannan al'amarin shine dalilin da yasa uwa dole ta sa ido akan 'ya'yanta.